Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Mahangar Tsaro. Shirin da ke zuwa muku daga nan kafar watsa labarai Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Sunana Saifuddin Lawan Maɗaci da zan jagoranci gabatar da shirin a daidai wannan lokaci. Kuma shirin Mahangar Tsaro shiri ne da gidan talabijin na Tozali tare da haɗin gwiwar wato helikwatar tsaron Najeriya da take ɗaukar nauyin kawo muku shirin, da nufin wayar da kan al'ummar Najeriya game da faɗakar da su wainar da ake toyawa a ɓangaren tsaro, inda wani lokacin ma mukan gayyaci masu madafin iko a ɓangaren tsaro, inda mukan gayyaci daraktan yaɗa labarai na hukumar tsaron Najeriya domin tattaunawa da shi kan wasu batutuwa da suka shafi tsaron Najeriya, inda wani lokacin kuma mukan sako muku wato rahotanni da rundunar tsaron Najeriya ta gudanar da taruka mabambanta, inda kuma a wannan lokaci za mu je ga tarukan da rundunar tsaron Najeriya ta gudanar na kwanaki 3 tare da wato kwamitin tsaro na ƙungiyar ECOWAS domin wato lalubo hanyoyin da za a magance matsalolin tsaro da hare-haren 'yan ta'adda da suka addabi wato ƙasashen na ƙungiyar ECOWAS. Amma kafin mu shiga cikin shirin, masu kallo da sauraron mu, a dakace mu. Da masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa. Kai tsaye za mu shiga cikin shirin ka'in da na'in. Idan dai za a iya tunawa, a makon da ya muka yi bankwana da shi ne a rundunar tsaron Najeriya ta gudanar da taronta na farko wato a ranar 11 ga watan nan na Maris ɗin da muke ciki, inda ta gayyaci wato kwamitin tsaro na ƙungiyar ECOWAS ƙarƙashin jagorancin wato shugaban rundunar tsaron Najeriya Janar Christopher Gwabin Musa, kuma shugaban kwamitin rundunar tsaron ƙungiyar ECOWAS, domin lalubo hanyoyin da za a magance matsalolin tsaro da suke addabar yankunan na ƙungiyar ECOWAS, wanda aka samu musayar bayanan sirri da kuma shawarwari da dabarun aiki kan yadda za a daƙile hare-haren 'yan ta'adda da kuma ayyukansu a sassa daban-daban na iyakokin ƙasashen da ma wasu daga cikin ƙasashen. Kuma taron ya karɓi baƙuncin wato hafsoshin tsaron ƙasashen na ECOWAS banda wato Nijar, Burkina Faso da kuma Mali waɗanda suka fice daga ƙungiyar. Ga dai yadda taron farko ya kasance.
Shugaban rundunar tsaron Najeriya kuma shugaban rundunar shugabannin tsaron ƙungiyar ECOWAS Janar Christopher Gwabin Musa ya jagoranci taron shugabannin rundunar tsaron ƙungiyar ECOWAS karo na 43 wanda aka fara gudanarwa a nan babban birnin tarayya Abuja a yau, kuma za a kammala shi ne a ranar 13 ga watan Maris ɗin nan da muke ciki. Manufar taron dai shine samar da shawarwari da kuma bayanan sirri domin magance matsalolin tsaro da ƙasashen ƙungiyar ke fuskanta, da kuma samar da zaman lafiya mai ɗorewa a yankunan ƙungiyar ta ECOWAS. A jawabin maraba da ya gabatar, shugaban rundunar tsaron Najeriya kuma shugaban hafsoshin tsaron ƙungiyar ECOWAS Janar Christopher Gwabin Musa ya ce yana mai farin cikin maraba da baƙin zuwa nan babban birnin tarayya Abuja domin halartar taron ƙungiyar ECOWAS karo na 43 na shugabannin hafsoshin tsaron ƙasashen ƙungiyar. Hakika abin farin ciki ne na tsaya a gaban wannan taro na manyan abokan aiki, yayin da muke bibiyar shawarwarinmu na ƙarshe a watan Agustan shekarar 2024, tare da yin la'akari da batutuwan da ke ci gaba da yin tasiri ga zaman lafiyar mu a yankin yammacin Afirka. Kasancewarku a nan yau wata shaida ce ta sadaukarwa don haɓakawa da kafa ingantaccen yanayi don aminci da walwalar mutanenmu. Har ila yau, yana nuna ƙarin haɗin gwiwa don magance barazanar tsaro daban-daban da ke addabar yankunanmu. A matsayinmu na shugabannin rundunonin tsaro, muna sane da cewa idan ba tare da ingantaccen yanayi ba, ci gaban tattalin arzikinmu zai yi mana wahalar tabbatarwa a yankunanmu.
A don haka ne dole ne mu goyi bayan jagororin siyasar mu ta hanyar kafa yanayi mai kyau da tsaro don bunƙasa tattalin arzikinmu. Don haka dole ne mu goyi bayan jagorancin siyasar mu ta hanyar kafa yanayi mai kyau da tsaro don bunƙasa tattalin arzikinmu. A don haka dole ne mu yaba wa shugabanninmu na baya da suka kafa wannan dandali don ba da damar ɗaukan matakin gama gari kan wata barazana ta bai ɗaya. A ƙarin hasken da ya yi kan wannan taro, kwamishinan harkokin siyasa da tsaro na ECOWAS, Ambasada Abdul Fattah, ya ce makasudin wannan taro dai shine musayar shawarwari da dabaru da kuma bayanan sirri domin daƙile harkokin ta'addanci da ƙasashen ƙungiyar ke fuskanta tare da samar da ingantaccen tsaro mai ɗorewa a yankunan. Haka kuma ya yaba wa shugaban ƙungiyar ECOWAS, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, bisa gudunmawar da yake baiwa ƙungiyar domin tabbatar da ayyukanta cikin nasara. Da yake nasa jawabin, ministan tsaron Najeriya Alhaji Muhammad Badaru Abubakar, yayin zantawar mu da shi bayan kammala taron, ya bayyana cewa
Za a fito da tsare-tsare masu muhimmanci yadda za mu ƙarfafa tsaron wannan nahiya tamu.
Daga ƙarshe, Janar Christopher Gwabin Musa ya miƙa godiyarsa ta musamman ga ɗaukacin kwamishinonin ECOWAS baki ɗaya da ma'aikatansa bisa ƙoƙarinsu na ganin an samu nasarar wannan taro. Rahoton kenan, Saifuddin Lawan Maɗaci, labaran Tozali.
To idan muka je taro na biyu kuwa, shugaban rundunar tsaron Najeriya Janar Christopher Gwabin Musa kuma shugaban kwamitin tsaro na ƙungiyar ECOWAS ne suka gudanar da taro a wani katafaren hotel da ke Mes, wato unguwar wato Asokoro, kuma yana da nasaba da unguwar Maitama, ko in ce yana da iyaka da unguwar Maitama, inda suka gudanar da taro inda kowane daga cikin wato hafsan hafsoshin tsaro na ƙungiyar ECOWAS wato suka ziyarci wannan taro tare da nuna musu irin bukukuwan al'ada da ake gudanarwa a Najeriya da kuma wasu daga cikin wato jami'an tsaro waɗanda dukkaninsu suka sanya kayayyakin gida da kuma kayan al'adunsu domin halartar wannan taro, wanda aka shirya liyafa ta cin abinci tare da kuma yin kaɗe-kaɗe da shaye-shaye da kuma ciye-ciye da ma tanɗe-tanɗe a yayin wannan taro da aka gudanar, inda Janar Christopher Gwabin Musa ya jagoranci taron tare da wato ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle. Su ne suka jagoranci wannan taro wanda aka gudanar a rana ta biyu, wato 12 ga watan Maris ɗin da muke ciki kenan, inda kuma aka yi batutuwa wanda a ɓangaren Janar Christopher Gwabin Musa ya bayyana cewa ya gode wa wato takwarorinsa na hafsoshin tsaron wato ƙungiyar ta ECOWAS da suka hada da Benin Republic, wato Cape Verde, Cote d'Ivoire, Gambia, Liberia, Sierra Leone, Senegal, Togo, wato Guinea Bissau da kuma sauran wato ƙasashen na ƙungiyar ECOWAS bisa haɗin kai da kuma goyon baya da kuma amsa kiransa da suka yi don ganin an zo an tattauna wato kan batutuwa da suka shafi tsaro a Najeriya. Inda shi ma a nasa ɓangaren ƙaramin ministan tsaron Najeriya Bello Matawalle ya bayyana wato jin daɗinsa da kuma farin cikinsa bisa amsa gayyatar waɗannan hafsoshin tsaro na ƙungiyar ECOWAS, da kuma bayyana cewa ya ji daɗin kasancewarsu bisa irin abubuwan da aka tattauna don ganin an kawo maslaha ta tsaro da kuma samar da zaman lafiya ga al'ummar Najeriya, inda ya ce wannan ba shi ne karon farko da ake samun hare-haren 'yan ta'adda a Najeriya ba, inda ya ce gudunmawar da suka kawo ita ce ta sa aka samu maslaha na daƙile hare-haren 'yan ta'adda a sassa daban-daban na ƙasar nan da wasu ma yankuna na ƙungiyar ta ECOWAS. Wannan dai shine abubuwan da aka tattauna a wato wanda shi Bello Matawalle ya yi jawabi a yayin wannan taro tare da kuma miƙa kyaututtuka da ƙungiyar, ko kuma in ce hafsoshin tsaron ƙungiyar ta ECOWAS.
It's always wonderful seeing members of the armed forces out of uniform. We all look very, very civil, so to say. I'm sure some of us, when they meet you along the road, they will not know you are the one until when you wear your uniform. The special guest of honor, His Excellency Dr. Bello Mohammed Matawalle, MON, our own Honorable Minister of State for Defense, Federal Republic.
The ECOWAS Commissioner for Political Affairs, Peace and Security, His Excellency Ambassador Abdul Fattah Musa, senior officials of the ECOWAS Commission here present, my fellow Chiefs of Defense Staff from sister ECOWAS countries, service chiefs and their representative, the Chief of Defense Intelligence, members of the diplomatic community, very senior officers, officers from Nigeria and ECOWAS countries here present, distinguished invited guests, members of the press, ladies and gentlemen. I have a very, very short
Our Chief Host, the Chief of Defense Staff, Armed Forces of Nigeria, and the Chairman Committee of ECOWAS of Chief of Defense Staff, General Christopher Gwabin Musa, OFR. The ECOWAS Commissioner for Political Affairs, Peace and Security, His Excellency Ambassador Abdul Fattah Musa, the Chief of Defense Staff of Senegal, Cote d'Ivoire, Republic of Benin, the Gambia, Liberia, Sierra Leone, Cape Verde, Togo, and Guinea-Bissau, the Chief of Defense Intelligence of Nigeria, Major General E.A.P. Undiandeye, Nigerian Permanent Representative to ECOWAS Ambassador Sani Musa, Head of ECOWAS Mission in Gambia and Guinea-Bissau, the Chief of Staff ECOWAS Standby Force, Director of Peacekeeping ECOWAS, General Mukhtar Diop, Force Commanders of ECOWAS Mission, Chief of Operation from various ECOWAS member states, members of Diplomatic Corps, the representative of service chiefs of Nigeria here present, departmental chiefs, directors, senior officers, other
Ta masu kallo da sauraron mu, za mu je hutun rabin lokaci a daidai wannan lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora.
Soyayya ruwan zuma, wasu kuma suka ce ruwan guba ce. Soyayya wata duniya ce mai faɗi da kuma nisan ƙare kukanka. A cikin matsalolin duniya, matsala irin ta soyayya tana daga sawun gaba. Shin ta yaya za a iya magance ire-iren wannan matsalolin? Ku kasance tare da mu cikin shirin Duniyar Soyayya da ke zuwa muku duk sati a tashar talabijin ɗin Tozali, inda muke hira da masana sanin sirrin soyayya da zamantakewar aure domin tattaunawa da yin tsokaci don ganin an kawo maslaha ga matsalolin soyayya da zamantakewar aure gaba ɗaya.
Ba wai babu waɗanda ba su iya soyayya ba ne. Akwai, amma mafi yawanci muke magana. Mafi yawanci akwai matsala a arewa.
Duka dai mazan da matan kenan duka.
Eh, da mazan da matan.
Na ɗaya, za mu ce a yi haƙuri da juna, saboda komai babu haƙuri ba za ka ci riban shi ba.
Kin san to a turanci an ce wai love is blind ko? Wani lokaci zaki ga fa ga halaye da yawa mutum yana nunawa baki jin daɗin su. Ga wani halin sai ki tunani ki ce kai, to in har tun bai shiga bai na mun irin wannan, to in na shiga daga ciki kuma ya kenan.
Sannan akwai kuma wanda shi bai da lokaci, a kawai wannan lokacin shi kawai soyayya yake so.
Tabbas zaman lafiya a soyayya shine kwanciyar hankalin zuciya. Tozali TV, idonku a ko'ina.
Ku kasance tare da shirinmu na Kallabi a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na yamma. Haka kuma za mu sake maimaita muku shirin da misalin ƙarfe 12 na rana a kowane ranar Lahadi.
Ina masu buƙatar nuna sha'anin bukukuwansu, kama daga bikin aure, bikin suna, bikin cika shekara wato birthday, da ma naɗin sarauta a gidan talabijin mafi yawan mabiya a Najeriya. Ga dama ta samu a cikin shirin Biki Bidiri da ke zuwa muku mako-mako daga gidan talabijin ɗin Tozali da ke kan decoder Star Times Channel 183. Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu kan lambar waya kamar haka. Biki Bidiri, nishaɗin ku shine burinmu.
Ta masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci.
Inda za mu je rana ta uku, wato 13 ga watan Maris ɗin da muke ciki, inda shugaban rundunar tsaron Najeriya Janar Christopher Gwabin Musa kuma shugaban wato kwamitin ƙungiyar tsaro ta ECOWAS wanda aka fi sani da wato ƙungiyar bunƙasa yammacin Afirka, inda ya jagoranci taro kan kammala dukkanin abubuwan da aka tattauna tun daga rana ta farko zuwa rana ta ƙarshe, wato 13 ga watan Maris ɗin da muke ciki, inda kuma a nan ma aka bayar da kyaututtuka ga su wato hafsoshin tsaron ƙungiyar ta ECOWAS da suka hada da Benin Republic, Cape Verde, Cote d'Ivoire, Gambia, Liberia, Sierra Leone, Senegal, Togo, Guinea Bissau da kuma wato wasu daga cikin a ƙusoshi a ƙungiyar ta ECOWAS, wato kwamandojin shiya-shiya da suke bayar da gudunmawa wajen ganin cewa an samu wato zaman lafiya a ƙungiyar ta ECOWAS. Inda daga bisani kuma a Janar Christopher Gwabin Musa ya ba wa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu a bisa shine shugaban ƙungiyar ta ECOWAS da irin gudunmawar da yake baiwa kwamitin tsaro na ƙungiyar ta ECOWAS wajen gudanar da ayyukansa cikin nasara.
Ƙarshen taron, abin da muka gane cewa mu ci gaba da aiki tare. Ko da yake akwai ciki ƙasashe uku da suka fita daga ciki, mun buɗe taga a kansu cewa ba wai mun rufe cewa sun tafi ba. Har yanzu muna musu magana cewa su duba cewa ya kamata su dawo mu yi aiki tare. Mun bincike abubuwan da ke faruwa a nan ECOWAS, muka tabbatar cewa ya kamata kuma mu haɗa kai mu yi aiki tare. Abin da muka yi kenan, kuma maganganun da muka yi kenan duka. Yanzu duk abubuwan da muka yi magana za a tura musu shugaban ƙasa, su ne za su ba da ainihin cewa eh, sun tabbatar cewa abin da aka yi za haka za a.
An sa ran cewa tun da akwai ɗauka na akwai tawaga ta musamman daga ɓangaren ƙasashen, za a ga canji, duk da dai kun ce ƙoƙarin da kuka yi a wannan zaman na cike giɓin rashin su shi ma za ku ɗauki mataki.
Eh, haka ne, haka ne. Kaga yadda muke aiki tare shi yasa muke samun nasara. Yanzu kowa ya ga cewa ya kamata mu ƙara haɗa kai tare mu yi. Don waɗanda miyagun mutane da ke waɗannan abubuwan, in ba mu haɗa kai ba abin zai wuya, don suna zuwa ta ko'ina kuma su ba su son a samu zaman lafiya. Haɗa kanmu shine ke ba mu ci gaba kuma abin da za mu ci gaba da yi.
Yanzu kun tsaida lokacin da za a samar da runduna ta musamman na ECOWAS wanda kuka ce akwai buƙatar ta cikin gaggawa?
Duk yana cikin maganganun da muka yi, amma muna son sai ya kai waɗansu shugabanninmu su ne za su ba da ainihin yadda ya kamata. Amma duk mun yarda cewa kowane ƙasa akwai abubuwan da ya kamata za su kawo a aikin da za a yi, duka za mu haɗa kai mu ci gaba tare.
Ganin cewa kai ne shugaban dakarun duniya gaba ɗaya, wani kira za a yi ga sauran ƙasashen Afirka?
A duka mu haɗa kai, Afirka gaba ɗaya ya kamata mu tashi. Muna da miyagun mutane da ba su son mu ci gaba. Ya kamata mu haɗa kai dukkanmu a Afirka.
Mu tabbatar cewa mun yaƙi waɗannan mutane yadda za mu samu zaman lafiya.
Muna godiya.
To, mun gode. Thank you very much.
What I just, como já tinha dito agora, não é? E vai ser uma certa repetição, não é verdade? Porque a gente conseguiram no mesmo concepção, mesma visão, não é verdade? É a regeneração das forças, rever as posições das forças da CEDEAO para lutar contra o terrorismo, não é verdade? E ninguém escapa nisso, como você já tinha dito agora, não é? E para isso é preciso ver mais os conceitos, como que cada país, a contribuição de cada país, renovar as forças. E penso que todos os países participantes agora aqui estão de acordo com esses assuntos.
I understand Portuguese, but I cannot speak.
Why not? Why not? Why? You can explain them.
No, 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 no.
Why?
Et comme à l'accoutumée, il a été beaucoup question de faire le point de situation, d'abord au niveau sécuritaire de la sous-région, ensuite nous occuper des chantiers sécuritaires de l'organisation, à savoir la mise sur pied de la brigade dédiée à la lutte contre le terrorisme pour que les nations, les différentes nations se prononcent sur le niveau de participation. Ensuite, il a été aussi question, comme vous le savez, de rotation des postes. Comme vous le savez, suite au départ de nos amis des pays de l'AES, et compte tenu aussi de la fin de mandat de certains pays, il fallait aussi penser à la redistribution des postes au niveau de l'état-major de la force en attente de la CEDEAO.
Donc ce sont des discussions qui ont été très ouvertes et franches, qui nous ont permis de, voilà, mettre du contenu dans tout l'ordre du jour et de déboucher vraiment sur des résultats appréciables.
Alors concrètement, sur la lutte contre le terrorisme, ça fait plusieurs années qu'on en parle. C'est devenu une priorité pour les chefs d'État lors du dernier sommet de la CEDEAO en décembre dernier. Ils ont insisté pour avoir des résultats concrets. Donc, qu'est-ce qui va se mettre en place?
C'est justement pour matérialiser cette volonté des chefs d'État que les chefs d'état-major sont là pour mettre sur pied cette brigade donc de 1650 hommes dédiée exclusivement à la lutte contre le terrorisme. Donc nous sommes très avancés en termes de génération de force et la feuille de route est bien suivie, je peux le dire ainsi.
Ça veut dire que la mise en place sur le terrain, ça sera à partir de quand?
Ah non, je ne peux pas me prononcer actuellement sur une date, mais tout est en œuvre pour que la brigade soit opérationnelle.
Combien de pays sont concrètement en action sur cette brigade?
À tous les pays ont fait manifester leur intérêt à participer, tous les pays de la CEDEAO.
Donc les 12 pays actuellement?
Absolument, de la CEDEAO, absolument. Voilà. Bon. CEDEAO. Notre travail, nous, en tant que chef d'état-major, est d'apprécier sur le terrain l'état d'évolution des menaces et de proposer des solutions militaires à ces menaces. Donc le niveau politique.
To masu kallo da sauraron mu, duka-duka a nan ne shirin na Mahangar Tsaro zai dasa aya saboda yanayi na lokaci. Yanzu a madadin ɗaukacin abokan aiki da ke tallafawa shirin ya zo gare ku ba tare da tangarɗa ba, musamman ma wanda ya tace labaran, Ibrahim Kuntigi, ni da na shirya shirin na gabatar, sunana Saifuddin Lawan Maɗaci, nake cewa mu kasance da alkhairi.